الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha mai albarka, a wannan shiri mai albarka, tashar Afirka TV 3, shiri wanda yake tattauna akan garkuwar musulmi. Yan uwa, idan ba za ku manta ba, muna tsakiyar tattaunawa akan zikirorin da suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zikirorin kwanciya bacci, sai lokaci mana halinsa. Da haka yan uwa, za mu tashi daga inda muka tsaya. Daga cikin waɗannan zikirori, yan uwa, akwai faɗar Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laka mamataha wa mahyaha, in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, Allahumma inni as'aluka al'afiya. Allahu akbar. Za ku ga wato zikirorin suna ɗauke da alkhairai masu tarin yawa. Mutum zai ce Allahumma, ya Allah, khalaqta nafsi, ka halicci raina, kai ka halicci raina, kai ka halicci raina, wa anta tawaffaha, kuma kai ne kake karɓarta lokacin bacci da lokacin mutuwa idan ya zo na gaba ɗaya. Laka mamataha wa mahayaha, ya Allah, rayuwar wannan raitawa da mutuwarta duka yana hannunka, ba mai iya kashe bawa ko ya raya shi sai Allah. In ahyaitaha fahfazha, idan ka raya raina ya Allah, gobe na ci gaba da rayuwa, Allah ka ba ta kariya. Wa in amattaha faghfir laha, idan kuma ka karɓi raina ya Allah, kai mata rahama, kai mata gafara. Allahumma inni as'aluka al'afiya, ya Allah, ina neman tsarinka, ina roƙonka ka taimaka min in samu kariya daga kowace irin fitina a cikin wannan rayuwa. Da mun sha faɗa, lafazin al'afiya yana ɗaukar wato kariya daga fitina, yana ɗaukar kuma ma'anar waraka daga ainihin rashin lafiya. Haka nan mutum zai ce Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak, ya Allah, qini azabaka, ya Ubangiji, ya Allah, ka tsare ni daga azabaka, yawma tab'athu ibadaka, ranar da zaka tayar da bayinka domin yi musu hisabi, Allah ka tsare min raina. Sannan daga wannan addu'a mutum zai karanta ta sau uku. Sannan bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake mutuwa ina da kuma sunanka nake rayuwa. Sannan mutum ya samu yana iya karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, sannan wallahu akbar mutum ya karanta 34, kamar yadda ya zo manzon Allah ya karantar da Nana Fatima da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masu yarda, ya zo ya iske su har gida ya karantar da su wannan addu'a, sannan ya juya ya tafi. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Saɓanin na gama sallah 33, subhanallahi 33, alhamdulillah, Allahu akbar 33 shi ma, sannan a ƙarasa da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Sannan baya ga wannan, yan uwa, ana so mutum ya ce Allahumma rabbas samawati sab'i رب ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، أقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Mutum zai faɗi wannan addu'a wata ƙunshi: ya Allah, kai ne Ubangijin sammai guda bakwai, sannan kai ne Ubangijin al'arshi mai girma, kai ne Ubangijinmu, kuma kai ne Ubangijin komai. Allah, kai ne kake tsagar da ƙwaya daga cikin ainihin wato ka fitar da ainihin wato abin tsiro daga cikin ainihin ƙwaya, ko ka fitar da ƙwaya Daga jikin ainihin ƙwallon dabino. Sannan kai kake saukar da littafin Attaura da Injila da Alfurqan, shine Alqur'ani. Ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin komai wanda kake riƙe da ainihin makwarkwadar kanshi, ma'ana wanda kake da ikon sarrafa shi, kuma dama kai kana da ikon sarrafa komai. Ya Allah, kai ne na farkon da babu wani kafin kai, kai ne na ƙarshen da babu wani bayan kai, kai ne bayyanan da babu wato wani abu saman ka, kai ne ɓoyen da babu wani abu ƙasan ka. Wato duk da wannan lafuzza suna nuni zuwa ga cewa Ubangiji Ta'ala ya kewaye ta fuskar komai da ilimin shi. Sannan ya Allah, ka biya mun bashi, ka ainihin wadata ni daga barin talauci. Allahu akbar. Sannan daga cikin addu'o'in kwanciya bacci, duk wannan za a kwanta bacci ake, mutum zai ce: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fa kam mimman la kafiya lahu wala ma'wa, la kafiya lahu wala mu'wi. Yana cewa ya Allah maɗaukin sarki, wato muna godiya gare ka ya Allah da ka ciyar da mu, ka shayar da mu, sannan ka ba mu ainihin wato kariya, ka zama kamar kai ne ka isan mana akan komai, sannan ka ba mu makwanci, domin da yawa daga cikin mutane ba su da waɗannan abubuwa da muka roƙe ka. Daga cikin addu'o'in akwai Allahumma alimal ghaibi wa shahada, fatir as-samawati wal ard, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Wannan ya zo a cikin zikirorin safiya da maraice, mun karanta shi. Sannan mutum zai karanta Alif Lam Mim, Suratul Sajada da Tabarakal ladhi bi yadihi mulku, su ma duk sun zo a cikin wasu riwayoyi na hadisi. Sannan mutum zai ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah, na sallama raina zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala al'amari na ya Allah zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, ya Allah, na ma'ana na tafiyar ko na mayar da baya na zuwa gare ka. Ma'ana lokacin da ka kwanta bacci, to ka kwanta ka mika kanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rahbatan wa raghbatan ilaika, ina mai tsoron azabarka, ina mai kwaɗayin rahamarka ya Allah. La malja'a wa la manja minka illa ilaika. Ya Allah, ina bayyanawa ƙarara cewa la malja'a, babu wurin da mutum zai je ya fake, ba mafaka, wala manja, ba matsira, minka, idan mutum ya gudu daga wajenka, illa ilaika, sai ya koma zuwa gare ka. Kamar yaro ne ya ma mahaifiyar shi laifi, ta kama shi ta bashi kashi, ya ruga da gudu kuma ya yi kwana ya dawo zuwa gare ta yana neman ta rungume shi. Walillahi masalul a'la. Da haka babu yadda za a yi bawa ya nemi mafaka da matsira daga guje ma Allah sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mutum kuma ka ce: amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafinka wanda ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da kuma annabinka wanda ka aiko. Haka za ka faɗe shi, nabiyyika, kada ka ce wa rasulika, saboda sahabin da manzon Allah yake karanta ma wannan addu'ar, da ya zo daidai nan sai ya ce mishi maimaita. Da ya zo maimaita sai ya ce wa rasulika alladhi arsalta, sai manzon Allah ya ce a'a, wa nabiyyika alladhi arsalta, haka za ka karanta. Da haka nan sai mutum ya kiyaye don ya samu alkhairin da ke cikin wato waɗannan addu'o'i masu tarin albarka. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za ku lura wannan addu'a ta zama kamar addu'a ta ƙarshe da malam ya kawo ana. Haka nan ana so in son samu ta zama ita ce addu'a ka ta ƙarshe a lokacin kwanciya bacci, saboda manzon Allah ya nuna cewa duk wanda ya wannan addu'ar ya kuma kwanta bacci daga ita bai ƙara cewa komai ba, to akwai tabbacin cewa Ubangiji Ta'ala zai mai gafara. Allah kai mana gafara, ka karɓe mu a matsayin waɗanda za su samu kyakkyawan mutuwa idan mun koma zuwa gare ka. Sannan wani abu da za ku lura shi a cikin zikirorin da ake kawowa na kwanciya bacci, za ku ga ana mai da hankali akan mutuwa, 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 dan a nuna maka alaƙa mai ƙarfi tsakanin wato kamanceceniyar kwanciya bacci da kamanceceniyar mutuwa. Lokacin da bawa zai kwanta bacci ya yi kama da wanda ya mutu, saboda bai motsi, bai komai, bai san me ke gudana a kusa da shi ba. Inda za a zo a cutar da shi ba zai iya yin kariya gare shi ba, ga kanshi ba.
Shi yasa musulunci ya tsara mutum ya shiga gida ya kulle, ya yi addu'a, ya bismillah saboda a samu kariya, sannan a karanta waɗannan addu'o'i gaba ɗaya domin Ubangiji ta'ala ya zamo shine mai kariya gabawa a cikin rayuwar ta duniya da ta lahira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu cira ta zuwa ga gaba ta 29, shine addu'a ta mutumin da yana cikin bacci sai ya juya ya farka, sannan yana so ya ci gaba da baccin shi. Ka farka daga bacci sannan kuma kana so ka koma ka ci gaba da bacci. To akwai wani abin da manzon Allah ya ba da? To babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata addu'a cewa idan ka samu kanka a cikin wannan hali zaka ce la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Mutum zai ce la ilaha illallah al-wahidul qahhar, al-wahidu al-qahhar. Al-wahid yana nufin guda ɗaya, al-qahhar wanda yake da rinjaye. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Sannan al-azizul Ghaffar, wanda yake mabuwayi mai yawan gafara. Haka lafazan ya zo, kada wani ya ce al-azizul Hakim. Al-azizul Ghaffar, la ilaha illa huwa al-wahidul qahhar, rabbus samawati wa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul azizul Ghaffar wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Sannan akwai addu'a ko in ce gaba ta 30 a cikin wannan addu'o'i, su ne ita ce addu'ar mutumin da ya samu kanshi a cikin firgici da razani a cikin bacci, ko kuma aka jarabce shi da kaɗaitaka, kamar yana kwana a gida shi kaɗai, ko kuma yana kwana a ɗaki shi kaɗai, ko wani abu da ke kama da wani, amma yana jin wato ya samu kewa, bai samu ɗeba kewa ba, ya samu kewa. To ya zai yi? Akwai abin da aka ba da? Babu shakka akwai abin da aka ba da. Mutum zai rinka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni. Mutum idan ya samu firgici a cikin bacci, to ana so ya karanta wannan addu'a, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsarin Allah da kalmomin shi waɗanda suke cikakku, min ghadabihi wa iqabihi, daga fushin shi da kuma uqubar shi, wa sharri ibadihi, da sharrin bayin shi, wa min hamazati shayatin, da kuma ainihin wato rudi na shedan, wa an yahduruni, da kuma ina neman tsari kada shedan ya zo ya halarto inda nake, ya zo ya min tasiri ko ya halakar da ni, ko kuma ya ainihin wato cutar da ni a cikin rayuwata da addini na. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri mai ɗanɗano mai daɗi lokacin shi yayi, da haka za mu haƙura mu dakata a nan insha Allahu ta'ala, sai Allah ya haɗa fuskokinmu da ku a lokaci na gaba. Kamin wannan lokacin sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.